أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma wa'azozi wanda suka shafi addinin Musulunci da kuma hikinkimu na rayuwa wadda suka zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama da bakin sauran magabata. To alhamdulillahi, kamar yadda aka saba da mu, a yau muna tare da ku a kan fassarar mafarkin dankali. A dankalin kuma mun sani akwai dankali mai zaƙi, akwai kuma dankali wadda ba mai zaƙi ba. Mu a Hausar mu ta nan muna ce masa dankalin Turawa. A wannan dankalin Turawa ɗin za a gan shi yana nan a bai da girma, 'yan ƙanana haka. Sannan kuma ba su ba manya-manya ba ne, sannan kuma su ba su da zaƙi a baki. A yi haƙuri, abin da ya sa na ke wannan bayanan, akwai wadda suke bibiya ta wadda Hausarmu da su ba iri ɗaya ba ne a sosai. Wani lokaci ɗazuma ban manta, wani daga cikin mutanen Sokoto ya kira ni yake faɗa min cewa wata Hausa ya faɗa min cewa wai sai wai ya ga wani abu. Sai nake ce masa me yake nufi, sai ce wai soyayyin kaji yake nufi. To wasu abubuwa ne wadda kusan yau ya ga gurin kaji. To gurin kaji, in ce wai ya ga gurin kaji tili guda. Sai na ce masa menene gurin kaji? Sai ce wai soyayyen kaji kenan. To akwai abubuwan da Hausar ba irin tamu ba ne lalle, musamman dankali wani abu ne wanda lalle lalle sai an yi bayani. Mu a nan muna ce masa dankalin Turawa. To idan har mutum ya yi mafarkin dankalin Turawa, to shi yaya mafarkinsa yake nufi? Alhamdulillahi, idan har mutum ya yi mafarkin dankalin Turawa, idan har ya ga dankalin kubutacce lafiya kalau, ma'ana ba wani cuta, ba wata matsala da ta fada wa dankalin, malamai suka ce yana nuni zuwa ga samun dace ne da tsira da samun biyan buƙata a wajen aiki. In mutum wani aiki yake sai ya zama kuma ya yi mafarkin dankali, to ana nuna masa insha Allahumma rabbi a cikin sha'anonin rayuwarsa Allah subhanahu wa ta'ala zai masa yadda yake so, babu wani matsala insha Allahu. Sannan kuma shi idan har mutum ya ga dankalin Turawa ɗin ya zama dankali ne soyayye, to malamai suka ce wannan kuma yana ba da bayanin idan mutum yana cikin wahala, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa hutu. In kuma mutum yana cikin wani raurawar rayuwa ko damuwa ko tashin hankali ko matsala, don insha Allahumma rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa nutsuwa da kafuwa a cikin wani lamuransa. In kuma har mutum yana ta ƙoƙarin neman wani abu ne ko ya samu, to insha Allahumma rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi wajen abin da yake burin nema ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi ya samu. In kuma har ya zama mace wacce take budurwa ce ta yi mafarkin shi dankalin Turawa ɗin, idan ta gan shi a cikin mafarkinta, malamai suka ce to wannan kuma a wani lokaci idan har ta gan shi, in tana cikin nutsuwa ne ta gan shi, kuma sai ta gan shi a wankakke ba matsala, to insha Allah wannan nutsuwa ce za ta ƙaru mata. In kuma har ya zama ta gan shi a lalace ko a wani yanayi mai matsala, to ana nuna wa mutum insha wani abu ne zai ɗan samu kansa cikin wani yanayi mara daɗi, amma insha Allahu rabbi babu wata matsala, zai samu yadda yake so in Allah ya yarda, ba shi da wani matsala insha Allahu. In kuma mutum ya ga dankali ɗin ɗanye, idan mace ce mai ciki ta yi mafarkin dankalin ɗanye, to yana nuni zuwa ga abin farin ciki zai same ta insha Allahu rabbi. In kuma har sai ta ci dankalin, sai ya zama dankalin da zaƙi, To wannan kuma yana nuni zuwa ga buɗi ne insha Allahu rabbi a wannan hali na yanayin da take ciki. In Allah ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai raba ta da dukkan kunci ko tashin hankali ko ɓacin rai game da wannan ciki da take ɗauke da shi insha Allahu. Idan kuma har ya zama mace mai ciki ta ga dankali a cikin mafarkinta, to wannan idan har ya zama dankalin mai kyau ne babu matsala, to ana nuna mata za ta samu abinci game da abin da za ta haifa, za ta samu nutsuwa, ba wani ɓacin rai, ba wani damuwa insha Allahu rabbi. Za ta samu abin yadda ta samu haihuwa yadda take so insha Allahu. Idan kuma har mace ta ga dankalin an shishuka shi haka, gashi dan ya fito haka a cikin ƙasa, to wannan idan har dankalin ya zama ya fito kuma ba wai ya bushe ba ne, yana ɗanyensa, to wannan alhamdulillahi ana nuna mata cewa tunda mai ciki ce, in Allah ya so ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mata aihuwa ba da daɗewa ba, za ta rabu da cikin lafiya ba tare da wani raɗaɗi ko wahalar aihuwa ba, za a samu sauƙi insha Allahu rabbi. Idan kuma har ya zama mutum ya yi mafarkin shi dankali na turawa ɗin, ya ga dankalin a ajiye haka, sai ya zama kuma dankalin ya gan shi a kusa da shi kuma kyawawan dankali ne. Malamai suka ce to wannan yana nuni zuwa ga yayewar wasu asirarai haka da wasu abubuwa na kuskure, insha Allahu rabbi zai samu dama ya je ya gyara insha Allahu. Zai samu dama ya gyara kusakuransa ko matsalarsa insha Allahu rabbi. Sannan idan har mutum ya zama ya yi mafarkin dankali ɗin, to mafarkin dankali idan har mutum ya yi mafarkinsa, to ana nuna masa rayuwarsa tana cike da farin ciki da annashuwa da sa'a da nasara. Mutum idan mai neman kuɗi ne, insha Allahu rabbi ana nuna masa in Allah ya yarda zai samu farin cikinsa in Allah ya yarda. In kuma har mace ce mai aure wadda ba mai ciki ba ta yi mafarkin dankali, to mafarkin dankali a cikin mafarkinta yana nuna mata cewa za ta samu kuɗi ne, dukiya mai yawa idan ta ga dankalin da yawa. Don haka idan ta ganta tana sayarwa ne, to wannan ana nuna mata asirinta zai rufu insha Allahu. In kuma ta ganta tana saya ne, to insha Allahu rabbi ana nuna mata za ta samu biyan buƙatar ta, za ta samu daidaiton rayuwa, ba wani abu da zai zo ya zama mata damuwa insha Allahu. In kuma mutum ya ga dankali wanda yake lalatacce mai matsala, to wannan kuma sai ya dage da addu'a, ana nuna masa insha Allahu rabbi zai yi fama da damuwa da baƙin ciki da kunci na arziki a cikin rayuwarsa da dukiya. Idan kuma mutum ya yi mafarki yana wanke dankali ɗin, kuma dankali ɗin ya zama mai kyau ne, to ana nuna masa akwai wasu kusakurai da ya yi a baya, in Allah ya so ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi iko ya gyaggyara wasu laifuffuka ko wasu matsaltsalu da ya aikata a baya insha Allahu. In kuma har mutum ya yi mafarki da dankali, idan yana fama da talauci sai mafarki da dankali, to ana nuna masa insha Allahu rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai warwarar masa wannan hali da yake ciki, a matsaltsalu da yake fuskanta da kunci na rayuwa. Insha Allahu rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai warware masa, zai samu abin da yake so ba tare da wahala ko matsala ba insha Allahu. Idan har mutum ya zama ya yi mafarkin dankali ɗin, sai ya zama kuma dankalin mummuna ne, ba shi da daɗin kallo, to ana nuna masa wannan zai aikata wasu laifuka ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so, wanda suke haramun ne, sai ƙoƙari ya zama kamar wato wannan gargaɗi ne gare shi, gargaɗi ne gare shi cewa ya yi ƙoƙari ya kiyayi aikata hakan, domin Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Idan kuma har ya zama Mutum ya yi mafarki da dankali ɗin kuma yana cikin damuwa, yana cikin kunci ko tashin hankali, sai mafarki da dankali ɗin, to ana nuna masa damuwarsa in Allah ya yarda ta zo ƙarshe, kuma baƙin ciki da yake fama da shi insha Allahumma rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai raba shi da shi. In kuma har mutum ne babban mutum haka ko kuma matsakaicin mutum, mutum da ya haka namiji babba wanda ya fita shekaru 17, sai mafarki da dankali a mafarkinsa, to shi kuma wannan ana nuna masa alkhairi ne da arziki yake fuskanto shi, don haka sai ya dage da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa zai fada cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi ba tare da damuwa ba, domin ana nuna masa zai riske wasu dukiyoyi ne masu yawa insha Allahumma rabbi. Idan kuma har saurayi ne wanda ya ɗora wa shekara 17 ɗin, sai kuma ba shi da aure, sai mafarki da dankali ɗin, to shi kuma wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna masa zai azurta shi da arziki na halal da dukiya mai yawa, amma bayan ya yi haƙuri ya fuskanci tsanani da wasu kunci na rayuwa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai canza masa insha Allahu. In kuma saurayi ya yi mafarkin dankali, dankalin gashi nan tari guda, to Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna masa idan shi ma marar aure ɗin sai mafarki dankali, to malamai suka ce a lokacin da ya yi mafarkin, idan har misali wani abu yake so ya yi na rayuwa kuma kunci da tsanani abin ya yi wahala, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa mafita, zai kawo marubuɗi insha Allahu rabbi, damuwarsa da bakin cikinsa za su kauce, ba wani matsala in Allah ya yarda. Allah subhanahu wa ta'ala zai samar masa da abin da yake buƙata a cikin rayuwarsa insha Allahu. A wannan shine. In kuma har mutum ya yi mafarki da dankali ɗin, ga su manya-manya, ga shi dai dankalin turawan ne, sai ya zama kamar irin dankali ɗan Hausa, ya zama manya-manya, to wannan ana nuna masa insha Allahu rabbi a wasu abubuwa ne da suka gagara, a wasu abubuwa ne nauyaya za su faɗo masa, sai ya yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon ɗauka. Kuma bayan wannan yanayoya ɗin insha Allahu rabbi za a samu ci gaba a cikin rayuwar. Wannan shine a lalle duk wanda ya yi mafarkin dankali, in har dankalin ya zama dankali ne mai kyau wadda ba mai matsala ba, so ana nuna masa alkhairi ne insha Allahu. Wanda kuma ya mafarki dankalin da matsala ko tsutsa ta shiga ko wani yanayi ko ya lalace ko wani abu, to wannan dai kai tsaye ana nuna masa insha Allahu rabbi ya dage da addu'a, ko arzikinsa ko rayuwarsa ko wani abin da ya sa gaba zai samu matsala, ana nuna masa ya tashi ya dage da addu'a. Ina fatan yan uwa ku zama kun fahimci wannan magana da muke faɗa. A koyaushe ina maimaitawa, idan an ce mutum zai samu ya ga wani abu a mafarki, ana nuna abin zai samu matsala ko zai zo masa da damuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa a'iddu lil bala'i du'a. Annabi ya ce ku yi wa bala'i tanadin addu'a. To mafarkin yana nuna mutum Allah yana sanya masa wani a sigina ne ko wata danja, ya tashi ya tsaya ya tarewa rayuwarsa wasu abubuwa da za su zo wadda ba za su yi masa daɗi ba. Wannan shine, wallahu a'lam. A ga duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya ji daɗi, muna fatan ya yi mana addu'a ta alkhairi. Wannan shine. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.